Babul mashi ala al-khuffayn. Ma'ana wannan babi ne wanda zai bayani akan shafa akan al-khuffayn, khuffi guda biyu. Idan aka ce al-khuffayn, ma'ana musanna ne na al-khuff. Al-khuff shine abin da ake sanyawa na fata wanda ake rufe kafa da shi, wanda yake an kera shi da fata. Ƙarƙashin wannan babi malamai suna bayani akan hukuncin shi al-khuf, saboda shi ne aka sani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin sahabbai. Sannan akwai aljawrabaini ko aljawrabani, wanda shi ne ainihin khuffi amma kuma na tsumma, kamar wanda mu anan muke ce ma suset misali, suset. Sannan kuma suna bayani akan duk wani abu ne wanda mutum zai sawa ya rufe kafa shi da shi don ya yi maganin sanyi. Shin hukuncin zai shafi kowane abu ko kuma a'a za a takaituwa ne akan al-khuf kaɗai wanda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi, da kuma al-jawrab wanda shi ma an samu hadisi marfu'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shafa akan shi, duk da hadisin baya da inganci, amma an samu waɗansu athar daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna ainihin shafa akan aljawrab. To ƙarƙashin wannan duka malamai suna tattaunawa game da wannan, waɗansu kuma suna ƙara bayani game da shafa akan abin da mutum zai yi amfani da shi wajen rufe kai kamar rawani ko abin da yake kama da wannan. A cikin babin nan da za mu karantawa dai malam zai ɗan yi bayani game da waɗannan matsaloli a wuraren su insha Allah ta'ala. Ya ce wannan babi ne wanda yake magana akan almasu alal khuffain, yin shafa akan khuffi. هذا الباب يذكر فيه شيء من أدلة مشروعية المسح على الخفين. Yace wannan babi a cikin shi ana ambatan dalilai waɗanda suke nuna shar'antuwar yin shafa akan khuffi guda biyu. لأن المسح عليهما بدل غسلهما, domin yin shafa a kansu shi madadi ne na wanke su, ma'ana shi ne kambacin wankewa, maimakon a wanke sai a yi shafa. Fa huwa at-taharatu ash-shar'iyyatu al-mujma'i 'alayha bayna al-mu'tabarina min ulama'i al-muslimin. Yace fa huwa at-taharatu ash-shar'iyya shine tsarki wanda shari'a ta yarda da shi, al-mujma'u alaihi wanda aka yi ijma'i akan shi tsakanin malamai na musulunci, bainal mu'tabarina, ma'ana wajen waɗanda yake ana la'akari da su, ana la'akari da maganar su daga cikin malamai na musulunci. Lima tawatara fiha min an-nususi ash-shar'iyya as-sahiha al-wadiha, saboda abin da yayi tawaturi ma'ana ya zo ta hanyoyi masu yawa. Min an-nusus ash-shar'iyya na daga nassoshi na shari'a as-sahihati al-wadiha waɗanda yake ingantattu ne kuma sun fito fili suna bayanin wannan hukunci. Walillahi alhamd, godiya ta tabbata ga Allah. Kenan yin shafa akan khuffi, malamai sun yi ijma'i akan shi, ahlus sunna sun yi ijma'i akan shi, kuma abu ne wanda yake babu wani saɓani wajen ahlus sunna game da shi. Innama an samu wani saɓani na wasu 'yan bida'a, kamar yadda ya yi ishara a ne ce wala yu'tabaru shudhudu ba'd at-tawa'if fi adami shar'iyyatiha. Yace ba za a yi la'akari ba da ainihin bauɗewar waɗansu daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka te akan rashin shar'antuwar yin haka, ma'ana kamar 'yan shi'a da sauransu. Wal akhdhu bi ahadithiha, da kuma yin riko da hadisai, saboda su suna ganin cewa ba a yin shafa akan khuffi, sai dai a yi shafa akan kafa kaɗai haka. Idan ka zo cikin alwala kana alwala, idan ka zo wajen kafa maimakon ka wanke sai ka yi sai ka shafa. Suka ce saboda Alqur'ani ya shafe sunna, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa arjulikum Qira'ata wa arjulakum. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Qira'a mashhuriya wadda kowa ya fi sani. To akwai qira'a kuma wa arjulikum, wa arjulikum. Sai suka ce wannan qira'a ta shafe hadisin da ya zo wanda yake nuna shar'anto yin shafa akan khuffi. Sai suka ce kenan ba a aiki da hadisai, sai dai a yi aiki da me? Sai dai a yi aiki da aya Qur'ani. Suka ce aya tana nuna cewa kafa ana yin shafa a kanta haka nan ba tare da an rufe ta da komai ba. Shi yasa dan shi'a idan ka taɓa ganin dan shi'a yana alwala, wa ya taɓa ganin dan shi'a yana alwala?
Suna yi.
Eh?
Suna yi, amma ba su wanke ƙafa.
Ba su wanke kafa, sai dai su shafe ta.
Ko a nan garin?
A nan garin akwai masu
Ni dai
Akwai shi a nan garin.
Akwai shi'a.
Akwai su ana.
Ɗan shi'a babu inda babu su.
A wani ɗan markazi.
Taƙiyya suke shi ne sauƙin abu. Taƙiyya suke yanzu.
Eh.
Taƙiyya suke.
Taqiya suke da su ai taqiya wannan yana daga cikin babban al'amari na addinin su. Allahu musta'an. Yanan su ba sa shafa akan khuffi ko safa ko wani abu, sai dai su yi shafa akan me? Akan kafa haka nan gayanta suke shafa ta. Suka ce aya ta nuna haka saboda aya da ta ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, kenan alwawu nan wawu atf ce. An ce ayi shafa akan kai, sai aka ce tare da kuma me? Wa. Kenan idan kai shafa shi za a yi, ita ma kafa mi za a yi? Shafa ta za a yi. Kaga wannan qira'a wannan ta wannan aya qira'a ce mutawatira, qira'a ce sabita. To amma haka magabata suka fahimce ta? Ba a fahimce ta. Abinda magabata suka fahimta, sun koma ne zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taba samu ba inda manzo Allah ya shafi kafa haka nan. Manzo Allah kuma ya fi kowa sanin Alqur'ani mai girma, ya fi kowa sanin Qur'ani, ya fi kowa sanin fassarar shi. Na'am, Allahu musta'an. Da haka ya ce wal mashu ala al-khuffayn min ar-rukhas allati yuhibbu Allah an tu'ta. Yace yin shafa akan al-khuf yana daga cikin rangwame wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana da saukin da Allah ya mana. Shi kuma Allah yana so idan ya mana sauƙi mu je mu aikata wannan saukin. Wa min tashilati hadhihi shari'ati samha, sannan kuma yana daga cikin sauƙi na wannan shari'a wanda yake shari'a ce mai sauƙi ta musulunci. Mun dama addinin musulunci addini ne yusr, inna ad-dina yusr, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan addinin musulunci ya zo da abubuwa waɗanda za su dacewa da mu a lokuta daban-daban, yayin da kake cikin tsanani ko yayin da kake cikin wani hali na wahala, sai a zo maka da hukunci wanda zai sauƙaƙa maka wannan halin wanda kake ciki don ka samu damar zartar da ibada yadda ya kamata. Wannan yana daga ciki, saboda galibi mutane suna sanya khuffi saboda ko don su kare kansu daga zafin rana, ko don su kare kansu daga sanyi, misali idan cikin sanyi ne, ko wani abin da yake kama da wannan. To kaga idan aka ce duk lokacin da ka zo za ka yi alwala sai ka cire ka wanke kafa, kaga akwai me? Akwai takurawa, akwai takurawa. To sai aka sauƙaƙa maka, aka ce babu laifi, ya halatta ka yi shafa da sharuɗa idan ka cika sharuɗa na yin shafa. Wannan yake nuna mana ainihin sauƙi na wannan shari'a. Sannan kamar yadda muka ce malamai sun yi ijma'i akan, bal tawatiri ne, malamai na sunna sun yi ijma'i akan cewa tawatur yana daga cikin abubuwan da aka yi tawaturi akan su, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. طيب، ما يجي الحديث 21، معناه حديثنا 21، عن المغيرة بن شعبة قال، أنكر أولك الصحابي المغيرة بن شعبة يأتي: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، يأتي ناكسا تارد النبي صلى الله عليه وسلم أتشكن وتتفيا، فأهويت لأنزع خفيه، sai na mika hannuwana don in cire ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam khuffi guda biyu da yake saye da, ma'ana lokacin da yake alwala, da ya zo wajen wanke kafa sai Al-Mughira ya zura hannun shi don ya cire ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ya samu damar wankewa. Faƙala, sai manzan Allah ya ce masa: da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Sai manzan Allah ya ce ƙyale su, domin ni na sanya su Tahirataini, ina cikin tsarki. Ana lokacin da ya sanya su, ya sanya su ne bayan ya yi alwala, ya wanke kafa, sannan sai ya sanya su. Kenan yanzu yana da damar ba sai ya cire su ba, ya wanke kafa, yana da damar ya yi shafa a kai. Fa masaha alaihima, sai manzon Allah ya shafa a kansu. Gharibul hadith, bayanin ɗaiɗaikun kalmomi na wannan hadisi. Fa ahwaitu li anzi'a, ma'anar shi madattu yadi li ikhrajihima min rijlaihi li ghaslihima, ma'ana na mika hannuwa na guda biyu don in cire mai khufi don ya shafa a kansu. Al-ma'na al-ijmali: كان المغيرة مع النبي صلى الله عليه وسلم في أحد أسفاره. Yace sahabi al-Mughira dan Shu'ba ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya daga cikin tafiye-tafiyen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Falamma shara'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil wudu, a lokacin da manzon Allah ya shiga cikin alwala, ya fara yin alwala, wa ghasala wajhahu wa yadayhi, bayan ya wanke fuskar shi da kuma hannayen shi guda biyu, wa masaha ra'sahu, ya shafi kanshi, ahwa al-Mughiratu ila khuffay an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyanzi'ahuma li ghasli ar-rijlayn. Yace sai al-Mughira ya mika hannuwan shi a zuwa khufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya cire ma manzon Allah domin ya samu damar wanke kafafuwan shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: da'huma wala tanzi'huma. Manzon Allah ce: a'a, ƙyale su, karka cire su, fa inni adkhaltu rijlayya wa ana ala tahara, domin ni na sanya a kafafuwana a cikin wannan khufin, na sanya khufi a cikin kafafuwana, wa ana ala tahara, ina akan tsarki, ina da tsarki cikakke. Fa masaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala khuffaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa akan khufin shi guda biyu, badala ghasli rijlaihi, a madadin wanke kafafuwa. Ina wannan shine sunna. Sai malam ya ce ikhtilaful ulama, sabanin malamai a cikin wannan mas'ala. Yace shazzat ash-shi'atu fi inkar al-mashi 'ala al-khuffayn. Yace 'yan Shi'a sun bauɗe daga cikin wannan mas'ala akan yin shafa akan khuffi, ana sun saba ma malamai akan wannan mas'ala. Su 'yan Shi'a sabanin su aslan a wajen malaman sunna ba a i'tibari da shi. Da aka mas'ala aka ce malamai sun tai akan kaza, amma 'yan Shi'a sun ba a lura da i'tibar da su, ba a aiki da sabanin 'yan Shi'a, domin 'yan Shi'a fil haqiqa ba musulmi ne, kafirai ne, arna ne. 'Yan Shi'a arna ne, ba musulmi ba ne. Da haka kenan ba a i'tibari da sabanin su, amma malamai suna kawowa saboda wannan sabanin saɓani ne da dadde 'yan Shi'a tun na da, ba ina yanzu. Amma 'yan Shi'a na yanzu wanda muke da Shi'a al-Ithna Ashariya, hatta waɗanda ake ce ma Zaidiyya wanda suke ƙasar Yaman, dukkaninsu da su da Rawafid duka hukuncinsu guda, duka kafirai ne, duka arna ne. Kenan wannan saɓanin 'yan Shi'a na da, waɗanda yake su 'yan Shi'a na da malamai ba su kafitar da su ba, a kafitar da su saboda shi'ancinsu ba shi'anci ne irin na yanzu ba. Galibi su shi'ancinsu suna ganin taqdimu, qaddama abin nan Ali ibn Abi Talib akan Uthman ibn Affan. Suna ganin Ali ibn Abi Talib ya fi Uthman cancanta ya zama khalifa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma 'yan Shi'a ne yanzu wanda suke tsine ma Abubakar da Umar, wanda suke da aqida cewa Qur'ani suna ganin cewa ba cikakke ba ne ba, akwai wani Qur'ani cikakke amma a wajen me? A wajen manya-manyan malaman su. Qur'ani wanga wanda yake hannun a wajen su ba cikakke ba ne. Wanda yake da wannan aqida musulmi ne? Suna tsine ma Abubakar da Umar, suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ainihin tuhumar Aisha radiyallahu anha da abin da Alqur'ani mai girma ya wanke ta da shi. Kaga wannan akwai ƙaryata me? Akwai ƙaryata Alqur'ani mai girma. To wanda yake da wannan aqida ya zai zama musulmi? Ba ya zama musulmi. Wallahu musta'an. Yace 'yan Shi'a sun bauɗe fi inkaril mashi wajen a ainihin yin inkari akan yin shafa ga khuffi. Wa ruya aidan an Malik, yace haka ma an rawaito daga Malik.
Ana an rawaito wata riwaya daga al-Imam Malik cewa shi ma ya musanta yin shafa akan al-khuffain, sai dai riwayar daga Malik bata inganta ba. Wa ba'd as-sahaba, haka ma an rawaito daga waɗansu sahabbai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma sun musanta yin shafa akan al-khuffain. Amma wannan abin da ya zo daga sahabbai daga farkon al'amari ne, amma daga baya kuma sun yi ittifaqi akan hukuncin yin shafa akan al-khuffain, saboda da farko ba su samu ilimi cikakke ba game da mas'alar, amma kuma daga baya al'amari ya bayyana gare su, sun dawo akan abin da yake shine ittifaqi na sahabbai. Yace lakin qala shaykhul islami Ibn Taymiyyah, ya ce sai dai malami Ibn Taymiyyah ya ce inna riwayata anhum bi inkarihim da'ifa. Riwaya wadda ta zo daga sahabbai wanda suke musanta yin shafa akan khuffi riwaya ce da'ifa. Akwai riwaya wanda suka inganta daga wasu sahabbai, amma dai kamar sun yi taraju'i akan a wannan mas'ala kamar yadda muka ce. Wa amma Malik, ya ce amma Malik fa riwayatu thabitatu anhu alqawlu bihi. Riwaya wadda ta tabbata daga Malik shine a ainihin Malik yana tabbatar da yin shafa akan khuffi. Kenan Malik an samu riwaya nawa daga wajen shi? Riwaya biyu. Amma riwaya wadda take cewa yana inkari riwaya ce wadda bata inganta ba daga Malik. Wa atbaqa ashabuhu min ba'dihi ala al-jawaz. Yace amma almajiran Malik da mabiyan Malik bayan shi sun yi ittifaki akan mi? Akan halaccin yin shafa akan al-khuffain. Wa amma shi'atu, ya ce amma shi'a fahum alladhina khalafu al-ijma', sune waɗanda suka saba ma ijma'i, mustamsikina bi qira'ati al-jarr, ma'ana su suna riko ne da qira'ata al-jarr wanda muka ishara akan ta, min wa arjulikum, ma'ana riwaya wadda ta karanta wa arjulikum a madadin wa arjulakum, li'anna al-ayata nasikhatun lil ahadith indahum, ma'ana suka ce tunda aya tana shafi hadisi a wajensu. Wa dhahabat al-ummatu jam'a ila jawaz al-mash, ya ce al'umma gaba ɗaya na musulmi sun tayi akan halaccin yin shafa, wa i'tiqaduhu, kuma suka sun tayi akan wa i'tiqadihi, sun tayi akan sun kudurta ainihin halaccin shi, muhtajina bis sunnati al-mutawatira, suna kafa hujja ne da sunna wadda yake ta yi tawatur, ta zo ta hanyoyi masu yawa. Mun karanta al-hadith al-mutawatir shine hadithin da aka rawaito ta hanyoyi masu yawa wanda ba su da iyaka. To shi wannan kamar yadda malamai suke bayani cewa an samu hadisai masu yawa waɗanda suka zo daga sahabbai wanda suke tabbatar da yin shafa akan khuffi, wanda hadisai sun kai an samu riwayoyi kamar daga sahabi guda 70 ko sama da haka. Kenan kaga a hadisai ne wanda yake mutawatirat. Kuma wannan mas'ala ma tana daga cikin misalin da malamai suke kawo na me? Na al-mutawatir. Kamar yadda wani ya hada su a cikin baiti yana cewa mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa mashu khuffayn wa hadhi ba'd. Kaga sai ce wa mashu madha? Wa mashu khuffayn. Kaga mashu khuffayn yana daga cikin a ainihin sunnoni waɗanda suke tawaturi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai ahlus sunna suna kawo shi a cikin littafai na aqida. A cikin littafai na aqida zaka ji an ce wa nara al-masha ala al-khuffayn. Ana bayanin aqida ta ahlus sunna game da an yi bayani akan siffofin Allah subhanahu wataala, akan kaɗai ta Allah da bauta, akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka magana ta akan mi? Mashu ala al-khuffayn. Me yasa ake kawo shi? Saboda 'yan bida'a sun saba ma ahlus sunna. Sai an nuna maka cewa hatta mas'ala ta fiqh idan ka saba ma ahlus sunna akan ta, kan fita daga sunna. Mas'ala ta fiqh kadai, kaga wannan mas'ala wace irin mas'ala ce? Ta aqida ce, mas'ala ce ta fiqh. To amma saboda wanda suka yi inkarin ta, ba wai ijtihadi ba ne suka yi kuskure, a inkari ne suka yi. To inkarin ta ya fidda su daga sunna. Shi yasa malamai sai su kawo wannan mas'ala a cikin littafai na aqida cewa wa nara al-masha ala al-khuffayn. Kenan duk wanda baya ganin wannan yana kan manhajin ahlus sunna, baya kan manhajin ahlus sunna. Wallahu musta'an. طيب, sai ya ce وذهبت الأمة جمعاء إلى جواز المسح واعتقاده محتجين بالسنة المتواترة والقراءة Wal qira'atu, yace ita wannan qira'a, ma'ana qira'ata wa arjulikum, ala fard al akhdh biha, yace akan an sallama cewa za a yi aiki da ita. To wannan ibara ce wadda yake bai kamata yi ta ba, qira'a ce tabbatacciya. Idan ba za a cewa ba ala fard al akhdh biha, lazim a ɗauke ta aiki da ita, lazim ne a yi aiki da ita. To amma dai ta wace irin fuska za a fahimce ta shine za a yi bayani, amma ba za a cewa ba akan cewa mun bada mun ɗauke ta mun yi aiki da ita. Madama ta yi ta tabbata qira'a ce mutawatira, wajibi ne a ɗauke ta kuma wajibi ne a yi imani da ita kuma a karanta ta, domin qurra al-qurra as-sab'a kaɗai daga cikin su akwai ainihin qurra guda huɗu suka karanta ta wa arjulikum daga cikin al-qurra as-sab'a kaɗai. Ka gani kenan qira'a ce tabbatacciya, babu tantama, babu kokonto game da ita. Da haka ya ce idan ma an yi aiki da wannan qira'a takunu majrura lil mujawara, ma'ana an yi mata jar ne saboda maƙwabtaka, domin ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai ce wa arjulikum, kenan an yi mata abin nan jar ne bisa ga wannan. Aw li taqyid al mashi ala al khuffayn, ko kuma dan a ƙayyade yin shafar akan mi, akan khuffi guda biyu. Wannan kuma shine wanda ya fi fitowa fili, domin sunna ta bayyana mana. Domin inda a ce shafa akan kafa ake nufi, da manzo Allah shi zai nuna mana cewa ga yadda ake nufi. To amma tunda ba a samu manzo Allah ya shafa akan kafa, ya yi shafa ne akan khuffi, kenan sai wannan ya nuna mana cewa ita wannan qira'a ana ɗaukar ta ne akan idan mutum zai shafi kafa ya bayan ya rufe ta da wani abu, ba wai haka nan kafa gaya ba. Na'am. وكان أصحاب عبد الله بن مسعود يعجبهم حديث جرير بن عبد الله. Yace ɗalibai ko almajiran Abdullahi dan Mas'ud sun kasance hadisi wanda ya zo daga Jarir dan Abdullahi yana birge su fil mashi ala al-khuffain, wanda yake magana akan shafa akan khuffi, li'anna islamahu kana ba'da nuzuli suratul ma'ida, domin shi Jarir ya musulunta ne bayan an saukar da suratul ma'ida. Suratul ma'ida kuma ita ce wadda aka saukar da aya ta alwala a cikinta da ayat taimama. Fa yakunu fil ayati raddun ala man lam yara al masha akhdan bi qira'ati al jarri. Yace sai ya zamanto a cikin ayar akwai raddi ga wanda baya ganin shafa yana aiki da qira'ata al jar fi arjulikum. Wa qala Ibn Daqiq al Eid kalaman mu'addahu. Babban malami Ibn Daqiq al Eid ya faɗi wata magana wadda takaita ta, yana cewa annal masha ala al-khuffaini, cewa yin shafa akan khuffi guda biyu, ishtahara jawazuhu hatta sara shi'ara ahli al-hadith. Yace ya shahara yin shafa akan khuffi, ya shahara har ya zamanto wata alama ce daga cikin alamomi ne na ahli al-hadith, alama ce wadda ake gane cewa wani dan cikin ma'abuta hadisi, ahli sunna. Wa inkaruhu shi'aru madha? Ahli al-bid'ah. Inkarin shi kuma alama ce ta mai ta yan biɗa. Shi yasa muka ce malamai suke kashi a cikin littafai na aqida. Ma yu'khadhu min al-hadith. Na farko yace mashru'iyyatul mashi 'ala al-khuffayn 'inda al-wudu. An shar'anta mana yin shafa akan khuffi guda biyu yayin da muke yin alwala. Wal mashu yakunu marratan wahida. Shafar tana kasancewa ne su ɗaya, bil yadi, da hannu. Wa yakunu ala a'la al-khuffi. Ana yin shafa ne kuma akan saman khuffi, duna asfalihi, banda kasan shi, kama ja'a fil athar, kama yanda yazo a cikin athar wanda yazo, ma'ana kamar hadisi na Ali ibn Abi Talib wanda yake cewa law kana ad-dinu bil ra'yi lakana asfal al-khuffi awla bil mashi min a'lahu. Yace amma kuma walakinni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu madha? Yamsahu a'lahu. Kenan kaga ba ra'ayi bane shi addini, ana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka ga manzon Allah yayi haka ake. Shi yasa yace da a ce addini ra'ayi ne, da a ra'ayi zaka ga cewa da ƙasa da sama wanne yafi cancanta a shafa? Ƙasa, saboda nan ne yake takawa. To amma kuma shi bai ga manzon Allah yana shafar ƙasa ba, sai ga manzon Allah yana shafar sama. Kenan sai a bi yadda manzon Allah ya yi, a aji ra'ayi. Na'am. اشتراط الطهارة للمسح على الخفين. شرعا abin nan sharɗanta tsarki, ma'ana alwala kenan, Lil mashi ala al-khuffaini, ga wanda zai shafa akan khufi. Wa dhalika bi an takuna ar-rijlani ala taharatin qabla dukhulihima fil khuf. Ya kasance kafafuwan naka suna kan tsarki, ma'ana kai alwala ka wanke su kafin ka shigar da su a cikin khufi guda biyu. Sabanin misali wanda yake baya da tsarki kuma kafafuwan shi bai sassa a cikin khufi ba, kaga idan ya zo ya alwala dole ya mi? Dole ya wanke. To amma idan ka wanke wannan wankewar ta farko, ka wanke su, to yanzu alwala ta gaba idan ta kare za ka sake wata alwala, tunda ka rige ka sa su kana da tsarki. Yanzu idan za ka sake wata alwala sai ka yi mi? Sai ka yi shafa'a. Wannan kuma ba wai sai a lokacin sanyi ba kaɗai, saboda akwai wanda su sai a lokacin sanyi ne kawai suke. Ba wai saboda sanyi ba ne aka ce ka yi shafa, a'a, shari'a tana kallon wahalar da za ka sha wajen fiddawa da kuma maidawa, shi ne ake kallo. Ko lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne. Yanzu wani ami gaban shi in kai shafa cikin zafi sai yi mamaki. To ba wannan ake kallo. Na'am, sai ya ce istihbabu khidmatil ulama'i wal fudala, mustahabbancin yi ma malamai hidima. Ana kai ma malami hidima, a wannan abu ne wanda yake mai kyau, wal fudala da kuma masu falala daga cikin mutane. Amma kar ya zama to ka wuce iyaka kamar yadda sufaye suke yi, da yadda suke bauta ma shehunai da sauransu. Ko ta yadda za ka mai hidima, za ka ma malami hidima ko da a cikin saɓon Allah ne. Ko da cikin saɓon Allah ne. Kamar wanda suke cewa wani malami, wani yana tare da shehin shi, shehin shi mazinaci ne, idan ya zina sai ya zo ya dafa mai, ɗuma mai ruwan zafi. Ya ɗuma mai mishi ruwan zafi, ya wanka cikin sanyi ne. Allah musta'an. جاء في بعض روايات هذا الحديث أن ذلك في غزوة تبوك لصلاة الفجر. Yace ya zo a cikin waɗansu riwayoyi na wannan hadisin cewa wannan labarin da Al-Mughira yake badawa ya kasance ne a yaƙin Tabuka a cikin sallah ta al-fajr. الحديث 22 عن حذيفة بن اليمان قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Yace na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi safarin, a cikin wata tafiya. Fabala, sai manzo Allah ya bawali, wa tawadda'a, yayi alwala, wa masaha ala khuffaihi, sai ya shafa akan khuffi guda biyu. Yace mukhtasar, wannan ya zo a takeice, hadisin ya zo a takeice. A cikin hashiya ya ce lafazin wannan hadisi wanda ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisi na Hudhaifa yake cewa kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fantaha ila subatati qaumin, sai manzo Allah ya zo wajen wani jibji na waɗansu mutane wurin da suke zub da shara, mazbala. Fabala qa'iman, sai bawali a tsaye. Faqala, sai ce udnuhu, kusanto. Fadanautu minhu, sai na kusanto zuwa gare shi, hatta qumtu inda aqibihi, har sai da na tsaya kusa da kafafun shi. Fatawadda, sai manzo Allah yayi alwala. Zada Muslim, Muslim ya kara, fa masaha ala khuffaihi. Fantaha ila subatati qaumin fabala qa'iman, yace sai manzo Allah ya tike zuwa ga wata jibji ko wurin zub da shara na waɗansu mutane, fabala qa'iman, sai bawali a tsaye. Fatanahaitu, sai na goce mishi. Faqala, sai ce kayo kusa da ni. Sai ya kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya kusa da kafafuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya alwala, fa masaha ala khuffaihi, ya shafa akan khuffin shi guda biyu. Mana wannan ita ce riwaya ta sahihaini kamar yadda ya tambaye. Yake cewa qala Abdul Haqq fi al-jam' bain as-sahihain. Abdul Haqq ya ce a cikin littafin da wanda yake kawo hadisai wanda suka zo cikin Bukhari da Muslim. ولم يذكر البخاري في روايته هذه الزيادة. يتشي البخاري بأمبتش wannan ziyada ba a cikin littafin shi. وعلى هذا يتشي bisa ga wannan فلا يحسن من المصنف أعد هذا الحديث في هذا الباب من المتفق عليه. Bai dace ba ga mawallafin littafi ya lissafa wannan a cikin al-muttafaq alayhi. Ma'ana idan dai aka bi sharadin shi, amma hadisi ingantacce ne kenan babu wani matsala, amma da za a bi sharadin shi wannan kuma dama tun a baya mun yi bayani a kowane rediyo wanda yake an ci gyaran shi game da wannan, yadda zai kawo wani hadisi, hadisin lafazin Muslim ne kaɗai, amma kuma shi ya ce muttafaqun alayhi.
Lafazin Muslim ya sha bamban da na Bukhari, ko kuma na al-Bukhari ya sha bamban da na Muslim. Wannan kuma abu ne wanda yake yuhtafar yani. Na'am. Kenan nan wannan hadisin shine cikakken hadisi. Yace manzo Allah ya zo a wani wuri ya tsaya yayi bawali a tsaye. Kenan sai wannan yake nuna cewa babu laifi mutum yayi bawali a tsaye, ba laifi ba ne ba. Saboda manzo Allah yayi. Ya tabbata cewa manzo Allah yayi, kenan babu laifi. Na'am. طيب. Ya ce المعنى الإجمالي: ذكر حذيفة أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في أحد أسفاره. Sahabi Hudhaifa ya ambata cewa ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya. Fabala wa tawadda'a, sai manzo Allah ya bawali ya alwala, wa masaha ala khuffaihi, shafa akan khuffi guda biyu. Ma yu'khadhu min alhadith. Na farko, mashru'iyyatul mashi ala al-khuffayn fi safar. An shar'anta yin shafa akan khuffi fi safar, a cikin tafiya. Kenan mazaunin gida ya halatta ya shafa, haka ma matafi. To amma matafi shi an bashi a lokaci wanda ya fi na mazaunin gida tsawo. Shine ya ce, wa muddatul mashi ala al-khuffaini wal imama. Yace abin nan lokacin da aka keɓe na yin shafa akan khuffi da kuma al'imama. Kaga sai ka al'imama, duk da a cikin hadisin ba a kawo al'imama. To ita ma al'imama akwai hadisin da ya zo wanda ke tabbatar da ita a riwaya ta al-Imam Ahmad da Abu Dawud da At-Tirmidhi, hadisi na Thauban, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, sun fita zuwa wani yaƙi. Sai manzo Allah ya umarce su an yamsahu ala al-asa'ib. Manzo Allah ya umarce su yi shafa akan al-asa'ib. Al-asa'ib ana nufin al-ama'im, ma'ana rawunna kenan. Wat-tasakhin, da kuma at-tasakhin shine al-khifaf. At-tasakhin shine abin da ake sanya wanda ake rufe kafa da shi, wanda zai sa kafa ta yi gumi. Kenan kaga al-khuffain suna shiga a ciki. Malamai kuma sai suka faɗaɗa suka ce banda su ma duk wani abu wanda zaka sawa ka rufe kafa da shi, ko takalmi ne zaka sawa ka rufe kafa, idan dai har sun rufe idon sawu, to su ma hukuncin su hukuncin al-khuffain ne, kana iya kai shafa akai idan sun cika sharuɗa. Mun gane? Saboda lafazi na at-tasakhin, duk wani abu wanda zaka sanyawa ka rufe kafarka da shi, ko tsumma ne, ko leda ce, ko takalmi ne, idan dai ya rufe idon sawu kamar yadda al-khuffi yake rufewa, ya halatta kai ne kai shafa a kan shi. Sannan abin da ya shafi safa, ita kuma hadisai sun zo, athar sun zo daga sahabbai keɓantattu wanda suke nuna a shar'antuwar yin shafa akan safa. Saboda ko a zamanin sahabbai akwai safa irin wannan wanda muke sata, akwai ta a zamanin sahabbai. Shi yasa aka samu athar wanda suke nuna cewa sahabbai suna yin shafa a kai. Tayyib. Ya ce an shar'anta mana mudda, ma'ana lokacin da aka keɓe na yin shafa akan khuffi da kuma al'imama fi safari thalathata ayyam bi layaliha. Ma'ana idan mutum yana cikin tafiya an ba shi damar tsawon kwana nawa? Kwana 3, ma'ana yini 3 da dare 3. Yini 3 da dare 3. Shine kamar ka ce misali awa, inda ake kimanta shi awa nawa kenan? 72 kenan ko? Awa 72. Wa muddatul mashi lil muqimi, a lokacin da aka keɓe ma mai abin nan mazauni kuma ya shafa, yawmun wa laila, shine yawm wa laila, ma'ana ini da dare, ma'ana awa nawa kenan? Ai 24 sa'a. Ma'ana ya ce awa 24 bi hasabi ibtida, yahsubu ibtida'uha fi safar aw al-hadar, yahsibu ibtida'uha, ma'ana yana fara kilga ko lissafin fara lokacin fi safari a cikin tafiya aw al-hadar ko kuma yayin da yake zaune a gida, min sa'atil mashi ala asahhi al-aqwal, daga lokacin da ya fara yin shafa. Mun gane? Sai ce ala asahhi al-aqwal, bisa ga zance wanda ya fi inganci. Kenan dai nuna maka cewa akwai saɓani na malamai. Yaushe ne za a fara lissafin a wannan mudda? Ga wanda yake mazaunin gida muka ce kwana 1 da ini 1 ko? Matafi kuma kwana 3 da ini 3. To yaushe ne za ka fara lissafi? Waɗansu malamai suka ce daga lokacin da ka yi alwala za ka fara lissafi. Alwalar da ka yi ka wanke ƙafafuwanka, daga lokacin za ka fara ne Za ka fara lissafi. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga lokacin da bayan kai alwala kasa, daga lokacin da alwala ta kare za ka fara lissafi. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga lokacin da a ainihin kai sabuwa alwala wadda ka fara yi, ka fara shafa a kanta. Shine abin da shine ya rinjayar. Ya ce ana fara lissahi ne min sa'atil mashi, daga lokacin da aka fara yin shafa, daga lokacin da zaka fara lissafi ala asahil aqwal. Na biyu sai ya ce almasu ala al-khuffaini ba'da al-wudu'i min al-bawl. Ya ce ana yin shafa ne akan khuffi bayan alwala min al-bawl, daga bawali. Wa thabata al-mashu ala al-khuffaini wa ala al-imama min kulli hadathin asghar. Ya tabbata yin shafa akan al-khuffaini wa ala al-imama da kuma akan rawani min kulli hadathin asghar, akan dukkan hadasi wanda yake ƙarami ne, fi ahadith kathira, a cikin hadisai masu yawa. Ma'ana a cikin hadasi ƙarami ne ake yin shafa, amma idan da babban hadasi ne za ka yi shafa? A dole ne ka cire ka yi wanka, saboda wanka ya wajaba a gare ka. Amma al-hadath al-akbar al-mujib lil ghusl kal janabati, ya ce amma babban hadasi wanda yake wajabtar da alwala kamar janaba, fala yakfi fihi al-mashu ala al-khuffaini, baya wadatuwa kai shafa akan khuffi, wala ala al-imama ko akan al-imama rawani, bal la budda min al-ightisali, dole ne sai kai mi, sai kai ightisali, sai kai wanka. طيب, sai ce amma al-jabiratu wal juruh al-ma'suba fa innahu yumsahu alaiha min al-hadathayn al-asghar wal akbar. Yace amma abin da ya shafi al-jabira, ma'ana kamar ɗori da za a yi ma mutum, a sanya ma mutum wani abu wanda ya kare ko yana wani rashin lafiya, a sami wani bandeji ko a sami filatar ko abin da ke kama da wannan. Wal juruh, da kuma abin nan ciwo, idan mutum yana ciwo aka nade mishi wani abu a cikin hannun shi ko a kafar shi, idan ya zo alwala ya zai kenan? Ya ce fa innahu yamsahu alaiha min alhadathain al-asghar wal akbar, zai shafa akan wannan daga hadasi ƙarami da kuma hadasi mi babba, zai shafa akai. Kenan idan ya zo maimakon ya wanke, tunda ba zai wanke wannan wurin, suka ce sai mi, sai ya shafa akai, ya shafa akan wannan wurin. Ko da wanka ne ya kama shi, sai ya wanke sauran wurare, sauran gababuwa wanda ba su da matsala. Amma idan ya zo wajen inda yake, inda aka sanya ma magani ko inda aka rufe, sai ya mi, sai ya shafe shi. Haka a jamhurin malamai suka ce akai, sun dogara ne kuma akan hadisai wanda suka zo wanda suke bayani game da yin shafa akan irin wannan. Sai dai dukkanin hadisan hadisai ne da'ifi, ba su da inganci, duka ba su inganta ba. Da haka kenan shafa akan irin wannan baya da asali a cikin sunna, baya da asali. Idan mutum yana ciwo ko an mashi wani ɗori ko wani abin da ke kama da wannan, idan ya zo alwala ba abin da zai yi, sai ya ƙyale shaka kawai, sai ya wanke gabar da bata da matsala, amma wancan sai ya mi, sai ya ƙyale shi. Ba wani ya shi shafa a kan shi, ba ya ce ya shafa, babu hadisin da ya ce ya shafa, hadisi ingantacce. Kenan sai ya wanke gaba wanda yake mai lafiya, wanda ba ta da lafiya kuma ya barta har sai ya sami, sai ya sami. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na'am. Yace fa innahu yamsahu alayhi ma min alhadathain al-asghar wal akbar. Amma idha kana al-mashu yadurruha, ya ce amma idan shafar tana cutar da wannan, aw yakhsha minhu ad-darar, ko kuma yana tsoron cutuwa, fala tumsah, ba zai shafa ba akai, wa yatayammam anha, kawai sai dai ya taimama akan to ya ce ya taimama. Walakin ma'a ghasli sa'ir al-a'dha'i as-sahiha, amma tare da wanke sauran gabaɓuwan shi wanda yake su ba su da ainihin rashin lafiya. Kenan wannan duka da yin da shafar da taimama duka baya da asali, bai zo ba cikin sunna. Kenan idan mutum yana da irin wannan larura sai ya wanke kawai gabar da bata da matsala, sauran kuma ya ƙyale ta. Walhamdulillahi rabbil alamin.